Rikicin Amurka da Iran ya ƙara tsananta bayan wasu sabbin hare-hare. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce watan Yuni ya fi wani kowane lokaci muni a ga fararen hula da ke fuskantar yaƙi a Ukraine. Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa annobar Ebola a Congo ta fi yadda hukumomi ke bayyana ta. Rikici tsakanin Amurka da Iran ya ƙara tsananta bayan ɓangarorin biyu sun sake kai wa juna hare-hare a yankin Gabas ta Tsakiya. Iran dai ta harba makamai masu linzami a kan sansanonin sojin Amurka da ke a Jordan bayan matakin da ta ɗauka na rufe mashigar ruwa ta Hormuz. Shugaban Amurka Donald Trump ya maida takunkumi kan zirga-zirgar jiragen ruwan Iran, tare da ba da shawarar karɓar kuɗin tsaro daga jirage da ke amfani da mashigar. Iran dai ta yi watsi da wannan matakin, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya a gefe guda ke cewa babu wata hujjar doka da ta amince da haka. Wannan rikicin da ya sa farashin ɗanyen mai a faɗin duniya ya tashi a kasuwannin hato makamashin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce watan Yunin bana ya kasance mafi muni ga fararen hula a Ukraine, a sakamakon karuwar hare-haren makamai masu linzami da Rasha ke kaiwa. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce akalla fararen hula 293 su ne suka salwanta, yayin da kusan mutum 2,000 suka jikkata a watan Yuni kaɗai. Majalisar ta ce galibin waɗannan hare-haren sun fi shafar manyan birane ne waɗanda ke nesa da fagen daga. Ta kuma bayyana cewa adadin fararen hulan da aka tabbatar da mutuwarsa a watanni 6 na farkon wannan shekara to ya karu da kaso 37 cikin 100 idan aka danganta da makamancin wannan lokacin a shekarar da ta gabata. An kama wasu mutum biyu da ake zargi da haddasa mummunar gobarar daji da ke ci gaba da ƙone dajin Fontainebleau da ke kudancin wato Paris na ƙasar Faransa. Gobarar, wadda ta tashi a ƙarshen makon jiya, ta ƙone sama da hekta 1,900 na daji. Ministan harkokin cikin gida a Faransar Laurent Nunez ya ce har yanzu ba a shawo kan wutar ba, duk kuwa da ƙoƙarin jami'an kashe gobara aƙalla mutum 850 waɗanda ke samun taimako na jiragen sama. Da ya kwashe kusan mazauna 900 daga yankin da lamarin ya faru, yayin da hukumomi ke binciken yiwuwar an tada gobarar ne da gangan. To, ana shan labaran duniyar da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Mahukuntan birnin Bangkok na ƙasar Thailand sun ce yawan waɗanda suka mutu sakamakon gobarar da ta tashi a wani gidan shaƙatawa ya kai mutum 30 a yanzu. Sama da mutum 70 ne da yake ci gaba da karɓar jinya a asibiti, ciki har da wasu 24 waɗanda ke cikin mawuyacin hali, kamar yadda sabbin bayanai ke tabbatarwa. Gobarar ta tashi ne a daren Lahadin da ta gabata a kusa da babbar kasuwar Chatuchak, inda wuta ta bazu cikin gaggawa a ginin, al'amarin da ya sa mutane suka riƙa neman mafaka domin tsira. Hukumomi dai sun fara bincike akan musabbabin gobarar, ciki har da zargin cewa an toshe hanyoyin ficewa na gaggawa, abin da ka iya ƙara yawan waɗanda za su rasa rayukansu. Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato WHO ta ce annobar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na iya zarta yadda alƙaluman da hukumomi ke fitarwa. Hukumomi a Congo dai sun ce sama da mutum 1,960 ne suka kamu da cutar, yayin da waɗanda suka mutu su ne wato adadinsu ya haura zuwa mutum 700 tun daga tsakiyar watan Mayun bana. Hukumar ta WHO da ke kula da lafiyar duniya ta ce akwai yiwuwar adadin masu cutar ya ninka sau biyu zuwa huɗu na alƙaluman mahukunta a Kwangon. Ta kuma ce annobar ta samo asali ne daga nau'in Bundibugyo, wanda har yanzu ba shi da ingantaccen magani ko kuma rigakafi. Hukumar ta lafiya a duniyar na kira ga ƙasashen duniya da su ƙara tallafawa yaƙi da wannan annoba, Tana mai cewa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kaɗai ba za ta iya ɗaukar wannan nauyi ita kaɗan ba. To jama'a, labaran duniyar kenan, za mu koma gare ka Abdu.
To a gaishe ka Muntaka Ahiwa da ka fassara ka karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin za ku ji cewa manoma a jamhuriyar Nijar sun fara shiga fargaba sakamakon ɗaukewar saukar ruwan sama a wasu sassan ƙasar. Za mu nufi Damagaram don jin halin da ake ciki. Akwai mu da shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar shirin Duniya Mai Yayi da kuma shirin Lafiya Jari, har ma mu karanto wasu daga cikin wasiƙunku da kuke aikowa zuwa ganin sashen Hausa. Kana za mu karanto martanin da kuke wato bayarwa dangance da rahotanninmu da kuke ko za ku sauraro kai tsaye a shafukanmu na intanet dw.com/hausa da kuma shafinmu na Facebook har ma da YouTube da manhajar TuneIn. Tamma kafin nan bari mu fara da turka-turkar rikici a Gabas ta Tsakiya. Mai abu ya rantse marar abu ya rantse tsakanin Amurka da Iran kan mashigin ruwa ta Hormuz bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana aniyarsa na karɓar haraji da zai kai kaso 20 cikin 100 ga jiragen da ke fita a tekun na mashigar ta Hormuz. Sai dai kuma tuni ita Iran ta ce a tafau ba wani wanda yake da iko da mashigar ruwan, balantana ma har ya ginda sharaɗi ko kuma ya karɓi haraji. Wakilin ma yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare ya duba mana halin da ake ciki, ga kuma rahotonsa.
Yadda jiragen yaƙin Amurka da ke kan teku ke bazuwa kenan don killace hanyoyin da ke kaiwa zuwa cikin ƙasar Iran. Matakin da suka ce zai fara aiki ka'in da na'in a aikace. Wannan matakin da yana zuwa ne bayan sanarwar da shugaba Donald Trump na Amurka ya yi na rushewar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsa da Iran da ma zafafa kai hare-hare kanta don tursasa mata saryantar da ƙarfafa ikon da take yi a mashigin Hormuz. Rundunar sojin Amurka a yankin na Gabas ta Tsakiya, CENTCOM ɗin da ta bayyana cewa takunkumin killace ƙasar ta Iran zai shafi dukkanin jiragen ruwan da ke shiga ko fita daga tashoshin jiragen ruwa da yankunan teku na Iran ba tare da la'akari da tutar da jirgin ke ɗauke da ita ba. To sai dai rundunar ta fayyace cewa jiragen da ke wucewa ta mashigin na Hormuz zuwa wasu ƙasashen na daban ba ƙasar Iran ba za su iya ci gaba da tafiyarsu. Wakan zalika, shirin na killace ƙasar ta Iran na haɗe da wani sabon shiri da shugaba Trump ɗin ya gabatar na karɓan haraji daga ilahirin jiragen da za su dinga ratsa mashigin na Hormuz, wanda zai kai kaso 20 cikin 100 na kayayyakin da suke ɗauke da shi. Wakiliyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Tammy Bruce dai ta fayyace cewa Amurkan ta ɗauki kasadar wannan gagarumin aikin ne don maslahar ƙasashen duniya.
If Iran shoots at ships,
Ta ce idan jiragen ruwan Iran suka kuskura suka kai hari kan jiragen da ke ratsa mashigin Hormuz, to za mu mayar musu da mummunan martanin da ba su taɓa gani ba. Za mu yi aiki tukuru don tabbatar da ganin mun kare hanyar kasuwancin duniya da ma kare kanmu.
In self-defense.
Tuni dai ƙasashen duniya ke ci gaba da mai da martani kan wannan matakin wanda ya matuƙar kada ƙasashe da dama. Tuni dai rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran ta bakin kakakinta Ibrahim Zulfagari ta siffanta wannan matakin na shugaba Trump ɗin da ayyana yaƙi kan al'ummarta. Ya ce ba za mu taɓa barin Amurka ta sami iko ko da na taɓi ɗaya ba ne da mashigin Hormuz wanda mallakin al'ummar Iran ne. Duk wani yunkurin da Amurka ke yi na killace hanyoyin shiga cikin ƙasarmu, za mu ɗauke shi a matsayin ayyana yaƙi ne kan al'ummarmu, da kuma za mu tunkare shi da dukkanin ƙarfinmu. Shi kuwa ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi cewa ya yi. Ya ce mashigin Hormuz da ke ƙarƙashin ikonmu ya kamata duk jiragen da za su dinga ratsa shi su dinga biyan haraji kamar yadda shugaba Trump ya faɗi. Sai dai ƙasashen da suka mallaki mashigin ne kaɗai suka cancanci karɓar wannan harajin, ba wasu ƙasashe na daban 'yan mamaya mahandama ba. Tuni dai hukumar kula da zirga-zirgar ruwa ta duniya ta yi da shirin na shugaba Trump, a yayin da shugaba Lula Silva na Brazil ya siffanta matakin da fashin kan teku. Ya ce akwai abin mamaki matuƙa a ce ƙasashe irin su Amurka da suka jima suna yaƙi da fashin kan teku, a yau a ce su za su bige da aikata wannan mummunar aika-aikar. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, Daga birnin Alƙahiran Masar.
To daga rikicin yankin Gabas ta Tsakiya sai kuma wani rikicin a Najeriya, amma kuma a fagen siyasa, inda jam'iyyar adawa ta ADC ta bayyana cewa za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke, wanda ta yi watsi da babban taron ɓangaren shugaban jam'iyyar Sanata David Mark da ya gudanar. Tare kuma da umartar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC da ta dakatar da duk wata ma'amala da ɓangaren jam'iyyar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya duba mana halin da ake ciki, ga kuma rahotonsa.
Kotun ta yi watsi da dukkanin shugabannin da aka zaɓa a babban taron jam'iyyar na ɓangaren Sanata David Mark da aka gudanar ranar 15 ga watan Afrilun da ya gabata. Hukuncin da ya shafi ɗaukacin shugabannin jam'iyyar da aka zaɓa a matakan jihohi da ƙananan hukumomi. Shin me wannan hukunci ke nufi kenan? Ya shafi 'yan takara ne da wannan ɓangaren jam'iyyar ya zaɓa da ya sanya ta da jijiyar waya a yanzu? Barista Abubakar Ibrahim Garba ɗaya ne daga cikin lauyoyin da suka tsayawa jam'iyyar ta ADC a wannan shari'a.
Bashin ma da alaka da 'yan takarkaru. Domin magana ne akan zaɓuɓɓuka na shugabannin jihohi, wanda idan ka duba sashi na 19 da 20 na sabon doka da aka yi, wato ADC Constitution, ita kotun da take ƙasa sai ta yi abin da ta yi. To amma a gaskiya wannan hukunci ba shi da alaƙa ko na kusa ko na nesa da 'yan takarkaru.
Tuni ɗaya ɓangaren na jam'iyyar ADC ya mai da murtani akan wannan hukunci, inda suke ta ɗauki da murna. Dama suna jayayyar cewa su ne halattattun 'ya'yan jam'iyyar. Honorable Nafi'u Bala Gombe shine shugaban tsagin jam'iyyar ta ADC.
Mun karɓi wannan hukunci hannu bibbiyu. Kotu ta tabbatar da adalci, ta duba constitution ɗinmu na jam'iyyar ADC da ƙa'idodi da kuma Electoral Act, ta yi wannan hukunci. Abun alfahari ne a gare mu, Court Appeal ta tabbatar da gaskiya, kuma muna tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gaskiya ne ta yi halinta. Akwai ƙa'ida a cikin constitution ɗinmu na jam'iyyar ADC yadda ake shiga jam'iyya da yadda ake zama shugaba da yadda ake congresses da primary. Duk sun take, sun rufe idonsu, kawai suka zo suka naɗa waɗanda suke so, suka naɗa kansu.
A yanzu dai aiki ya koma sabo ga tsagin Sanata David Mark na jam'iyyar saboda wannan hukuncin da kotun ta yi. Domin hukumar zaɓen, bisa umarnin kotu, an hana ta ta yi duk wata ma'amala da wannan ɓangare na jam'iyyar. Kowane mataki suke shirin ɗauka akan wannan hukunci a yanzu? Malam Faisal Kabiru jigo ne a ɓangaren jam'iyyar ADC na Sanata David Mark.
Duka lauyoyinmu sun ɗaukaka wannan ƙara zuwa kotun koli, wanda da yardar Ubangiji mun san kotun koli za ta fito da bayanan yadda suke, kuma kotun koli za ta ɗaura haƙƙin dukkan abin da ya shafi jagorancin jam'iyya a hannun jam'iyya, kamar yadda a baya an yi irin wa'annan hukunce-hukunce. Mun yi haka ne ba wai dan abin ya shafi 'yan takarkaru ba, mun yi haka ne domin mu nuna duniya cewa ga haƙƙin da jam'iyya take da shi na gudanarwarta, wanda babu wanda ya isa mata katsalanda a ciki. Hukunci ne da ya shafi abubuwan da aka yi zaɓe na shugabannin jam'iyya a jihohi.
Duk da wannan hali da ma tabbaci ga 'ya'yan jam'iyyar ta ADC irin su Honorable Shehu na Allah ya bayyana halin da suke ciki akan wannan hukunci.
Mu ji daɗin sa ba, kuma muna alhini, muna jajantawa duka junanmu, kuma muna fatan cewa kotun Supreme Court za ta yi mana adalci, kuma za ta dubi wannan abun da idon basira, sannan za ta yanke hukunci.
Bangarorin biyu na jam'iyyar ADC na ci gaba da takaddama a tsakaninsu, abin da ke jefa tsoro akan makomar da wannan zai iya haifarwa ga jam'iyyar, domin kuwa lokaci na ƙara ƙure masu, saboda babban zaɓen da suke tunkara da za a yi a cikin watan Janairun shekara mai zuwa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To labaran da rahotannin na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. A gaba za mu tafi jamhuriyar Nijar, amma kafin nan bari mu fara da Najeriya ta kuna, inda matatar mai ta Dangote a Najeriya ta sanar da shirinta na sayar da man fetur da naira, wato da dala, maimakon naira kamar yadda ta kaddamar a watan Oktoban bara. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne dai matatar ta sanar da shirin, ta ce zai fara aiki tun daga ranar Litinin ɗin.
Da ne masana tattalin arziki ke ganin cewa sabon tsarin zai iya ƙara dagula al'amura, musamman ma cinikayya a ƙasar ta Najeriya. Daga Abuja ga wakilinmu Ubale Musa da ƙarin bayani.
Sabon tsarin da ya fara aiki daga wannan mako da daga dukkanin alamu yana shirin buɗe sabon babi a cikin masana'antar man tarayyar Najeriya da ke da tasirin gaske. Dangoten da ya ce duk wanda dillalin man da ke buƙatar fetur to zai biya santi 79 kan kowace lita. A yankuma da farashin man diesel ya hawar dala guda ɗaya. A baya dai cincin hajji ta Dangote cikin kuɗin ƙasar da naira ya rawar gani wajen daidaito bisa darajar naira a kasuwanni na kuɗi na duniya, kafin rikicin cikin gida ya tilasta buƙatar sauyin. Tun dai sabuwar matakin ta da hankali cikin masana'antar man tarayyar Najeriya da ke dogaro da matatar bisa mafi yawa na buƙatar hajjar tata. Alhaji Salisu Tantan da yana zaman jigo a ƙungiyar dillalan IPMAN da ke zaman kanta a tarayyar Najeriya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai ƙa'idoji da suka yi da gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya za ta saida mai da gurɓataccen man fetur, crude kenan, da naira. In ya tace, mu ma mu saya da naira, mu je mu sauke a gidajen mu, mu saida ma da al'ummanmu. To mu yanzu abin da muke tambaya a nan wurin shine, da kamfanin matatan man fetur na Dangote aka wayi gari ta ce ita yanzu kawai sai dai mu 'yan kasuwa mu zo mu saya da dala. To wai wannan yarjejeniyan ta lalace ne ko ta rushe ne? Tsakani ga Allah, yau muna ranar Talata. In har gwamnatin tarayya bata fito ta yi abin da ya kamata ba, ina mai tabbatar maka zuwa ranar Juma'a ko Asabar mai a gidan mai sai ya kai naira 1,500.
Ruɗo cikin gidan man fetur ko kuma rikici na giwaye guda biyu. Duk da cewa dai Dangote ya kira buƙatar daidaiton tsari na kasuwa da ma buƙatar cinikin ɗanyen mai cikin buƙatar sauyin nasa. Ana kallon kasa biyan buƙatar ɗanyen man na kamfanin Dangote a ɓangare na kamfanin man tarayyar Najeriya NNPC. Da ma uwa uba lasisin shigo da man da masu mulkin tarayyar Najeriya suka bai wasu kamfanoni na gida cikin sahun gaba, a matakin da ke tasiri har ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya. Dangoten dai ya ɗauki lokaci yana dawa da shigan manya zuwa tarayyar Najeriya, bayan da matatar tashar tana da isasshen da ke iya biyan buƙatar kowa. Dr. Garba Malumfashi dai ƙwararre ne cikin batun makamashi a ƙasashen OPEC.
Ko akwai yaƙi a Gabas Tsakiya ko ba yaƙi, babu dalilin zai sa a ce mu sha wahala a Najeriya tunda muna da Dangote. Amma ya danganta ga yadda muka riƙa Dangote din. Tun daga lokacin da aka ce Dangote wai za mu saida mashi da crude ne ya refining kuma ya saida mana, ce to an saki layi. Domin shi ai ƙaunar ƙasa da kishin ƙasa ya sanya ya gina wannan refinery a Najeriya. Aka yi ta yi mashi zagon ƙasa. Dangote ya lura da cewa shi yadda yake son ƙasan, ƙasan ba ta son shi, wahala kawai yake yi.
Tun da ya naira ta ƙasar ta asarar ta kai naira 50 kan kowace dala guda ɗaya sakamakon sanarwar ta Dangote. Dr. Isa Abdullahi dai yana zaman ƙwarai a tattalin arziki.
Cikin Najeriya ba za a yi kasuwanci da naira ba, an koma kasuwanci da dala. Abu ne mara daɗi, ba zai haifar da ɗa mai kyau tattalin arzikin Najeriya ba. Naira da ga ta nan ta ɗan fara ƙarfi daga kan 1,600 ta koma 1,300, 1,350. To yanzu wannan mataki da aka ɗauka, darajar naira za ta fara lalacewa. Za mu fara komawa watakila ma sama da 1,600, watakila ya wuce haka ma.
Abuja da ya zuwa yanzu na tsakanin neman kyal shigar da mai cikin ƙasar da sunan sauƙi da kuma fuskantar rushe kuɗin ƙasar a lokaci na ƙanƙane. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To daga Abujan tarayyar Najeriya sai kuma mu nufi Damagaram na jamhuriyar Nijar, inda manoma a yankin na Damagaram suka fara shiga fargaba sakamakon ɗaukewar saukar ruwan sama a wasu sassan yankin, lamarin da ke shafar bunƙasar yabanya a gonakai. Daga Damagaram ɗin ga wakilin Larwana Malam Hami da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Rishin samun ruwan nan ya sarar da mu ban yadda aka shibka ta yi laushi.
Wannan ɗaga ruwa da aka samu, gaskiya mutane da dama sun shiga cikin wani yanayi, yabanya ta fara ja.
Wasu kenan daga cikin ƙananan manoma ke bayyana yadda ɗagewar ruwan daminar ta yi tasiri a yabanyarsu, inda sai hadari ya gangamu ya kaɗa wani gefe. Da hakan ya saka manoma cikin fargaba mai yawa, musamman masu noma da ashasha kamar haka.
Daga ruwa da aka samu, da dama sun shiga cikin wani yanayi. In ka diba cikin gonakai, yabanya ta yaushi don wuta ta fara ja. Akwai inda fisi billah da yake da wuri mai kyau, ana dan samun wuri ya dan ɗauki dan tsanwa kan masu iri na zamani, dan gaskiya su shura su ba sare bace, amma sakamakon wa'ancan na gargajiya gaskiya suna cikin matsala.
Dukkan yabanyar da aka shibka ta yi laushi, ba kowace bace yanzu a aka yi ruwa ta mai da yadda take.
Kuma ga wahalar da aka yi, aka ɗo ma'aikata, aka je aka zuba, suka zo suka yi aiki. Kenan yanzu kuma sai an sake sabon aiki, kuma ba kowa yake da kuɗin da zai sake sabon aiki ba.
To sai dai a cewar Alhaji Lawal Hamma, shugaban ƙungiyar gayyan noma a matakin jihar Damagaram, wannan matsala ruwan dare ce gangama duniya, duk da har kawo yanzu ba a makare ba, musamman ga masu amfani da irin zamani mai inganci.
Ya shahi gonakai da dama, surtu wannan ɓangare na tsakiya, abin da ya shahi.